Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shi ne bidiyon mu na farko akan colour, wanda idan muna buƙatar mu samu information akan colour, za mu shiga wannan website da za mu rubuta, wato www.canva.com/, za mu sa colour slash, sai mu danna, zai ba mu searching. Wannan da muke gani a na farkon nan za mu shiga, wanda aka rubuta colour meaning, ko mu ce colours ɗin nan. So idan muka danna shi, a wannan waje ne za mu samu duk wani information, za mu yi accept all cookies, za mu samu duk wani information da muke so, wato colour palette generator, inda za ka je ka yi generating na colour ɗin da kake so, wato mixture na duk wata colour, ka ɗauko waccan colour ɗin da waccan colour ɗin ka haɗa su baka wata colour ɗin. A wannan waje shi ne ake amfani da shi wajen in ka danna nan, to zai baka damar haɗa duk wata colour da kake so ka haɗa. Sai kuma colour palette idea, shi ma wannan inspiration ne na duk wani colour da kake so a ɓangaren colour palette kenan, wanda idan ka danna nan ma za ka yi experiencing ɗin duk wani abu da kake so ɓangaren colour palette. Sai kuma abu mai matuƙar muhimmanci guda biyu ga su nan, wato colour meaning da kuma colour wheel. Abin da colour wheel yake nufi shi ne wannan da kuke ga a zagaye hakan nan, shi ake kira da colour wheel. Kun gan shi nan ya yi circle, nan za ku ga colour daban, wannan colour daban, wannan colour daban, haka haka, colour daban daban daban, kowacce colour za ku ga colour ɗinta daban ne. So wannan shi ake kira da colour wheel, kamar me za mu ce, kamar wheel ne da za ku ga ya haɗa mabambantan kaloli a waje ɗaya, wanda da su ne za mu yi amfani wajen yin practical ɗin bidiyo ɗinmu, wanda zai ba mu abubuwa masu matuƙar muhimmanci dangane da graphic colour in graphic designing. Sai kuma colour meaning da muke gani, shi kuma wannan duk wata colour da muke da su, red, blue, yellow, purple, waye, kowace colour ya mana bayanin ta da kuma duk wani abu da muke so mu sani a dangane da ita wannan colour ɗin, so zai faɗa mana ko kuma zai sanar da mu. So yanzu dai da farko kafin mu shiga colour wheel, za mu shiga colour meaning, wato inda za mu ga meanings na duk wata kalma colour da muke so mu yi amfani da ita da inda ake amfani da ita ɗin. To da farko za mu danna kan ita wannan colour meaning ɗin, ko kan icon ɗin, ko kuma kan rubutun, za mu yi accepting na all cookies. So idan kana so za ka iya zuwa nan wajen ka rubuta colour ɗin da kake so. Misali, muna so mu san meaning na jar colour, so za mu sa red, za mu yi searching. Idan muka danna searching, zai nuno mana da, kun ga wannan shi ne jan colour. So kun gan shi nan a taƙaice kenan. Wannan kun ga idan muka zo nan muka taɓa, zai ce mana "Everything about colour red". Za mu ce za mu yi accepting all cookies. So kun ga wannan shi ake kira da colour na red. Duk abin da kake so da meaning ɗinsa da combination ɗinsa da duk komai da kake so ka sani na ɓangaren colour na red, so a nan akwai. Idan ka iyo ƙasa kuma ka iyo ƙasa ka iyo ƙasa, za ku ga nan a ƙasa an fara bayani, an ce "Red is a rich colour with an even richer history. Use their pigment can be traced way back to ancient Egypt, where it was considered both a color of vitality and celebration as well as evil and destruction." So wannan zai baka meaning ɗinta, sannan zai baka ɗan taƙaitaccen tarihi a kanta. So idan ka zo ka karanta kai, a nan ne za ka fuskanci ina ta colour ɗin ta dosa, a ina ya kamata a yi amfani da ita. Client ɗinka zai zo ya maka bayani ya ce yana son kamar flyer kaza, amma kuma kai amma shi bai baka colour ba, amma zai ce ma abin fa ya danganci na baƙin ciki ne abin, kamar like ana so a nuna kamar an ji baƙin ciki da wani abu da ya faru ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma kawai ya ce ma abin ya danganci agriculture ne, ko kuma abin ya danganci technology ne, ko kuma a'a ina abin ya danganci finance and ɓangaren kuɗi kenan.
Idan ya faɗa ma wannan, baka buƙatar ya ce ma ka yi amfani da colour kaza. So abin da za ka yi a matsayinka na graphic designer, za ka zo wannan website da muka sa, www.canva.com/colors/color meaning. So sai ka danna, sai ka shigo, ka zaɓi colour ɗin, sai ka zo kan misali, sai ka yi searching colour na baƙin ciki ko kuma colour na farin ciki ko kuma colour da ya danganci finance, like blue kenan, colour da ya danganci agriculture. So shi kuma zai faɗa maka colour ɗin da ta danganci wannan abin. Haka zalika a nan wajen za ku ga kamar yadda suka ce za su ɗan ba da taƙaitaccen tarihi, suka ce kamar yadda zai iya cewa colour ta biyo bayan ko kuma ta taho ne, ta it is traced way back to ancient Egypt, where it was considered both a color of vitality and celebration as well as evil and destruction. So kun ga from here suka ce or red was staple hue throughout history, used in ancient Grecian murals, in Byzantine clothing to signal status and wealth, and heavily applied throughout art movement ranging from Renaissance through to modern day. So kun ga idan muka zo nan, akwai abubuwa da za mu ɗauka. Misali, za mu iya cewa colour ta red a nan, za mu pointing out waɗannan, za mu ce colour is red is vitality, is used for celebration. Sannan za mu iya cewa a nan wajen, za mu iya cewa tana nuna signal na status of wealth. Sannan idan muka zo nan, sai ina a nan wajen, duka wannan abu ne da red colour take describing a matsayinta na colour. Haka zalika idan muka zo ƙasan nan, za mu ga duk wani information da ya danganci ita wannan colour ɗin da duk wani codes da yake akan colour ɗin za ku gani, wanda idan ma hex ne, ga su nan FF0000. Idan ma na CSS ne za ka yi amfani da shi, shi ma FF0000 haka. So idan ma RGB decimal ne, ga shi nan. Abin da RGB yake nufi shi ne red, green da kuma blue. So shi ne red zai kasance 255, green zai kasance 0, haka zalika blue zai kasance 0. Ga shi nan RGB in CSS kenan, zai kasance RGB open bracket 255 0 0 kenan. So idan ma RGB percentage ne, za mu iya cewa red 100%, 0 0 green and 0 blue. Haka idan ma a ɓangaren CSS ne, CMYK haka, ga shi nan komai dai ya danganta da wanne kake so ka yi amfani da shi. So wannan shi ake kira da colour meaning. Haka zalika idan muka zo nan, za mu ga abin za mu yi bayani na types of colour, wato yanayin yadda colour ɗin ta rarrabu, ita ma kala-kala ne. Misali na types of colour wheel kenan, yadda ya bambantu, za mu ga akwai mono, akwai analogous, complementary, triad da dai sauransu. So duka ya danganta, wanda insha Allahu idan muka faɗa cikin bidiyon za mu yi magana a kansu gabaki ɗaya. So yanzu za mu koma ɓangaren colour meaning. Haka zalika idan ka zo nan wajen, duk colour ɗin da ka gani a nan, za ka yi clicking a kanta ne domin ka san meaning ɗinta, ka san ina ake amfani da ita, ka san mene ne ya danganci ita wannan colour ɗin. Kamar wannan, neon green is an extremely bright green hue that takes after its close colour wheel neighbor lime green. Lime green contains for more red pigment than neon green, while neon green brings just a touch of blue pigment for balance. The hex code for neon green is #39FF14. So idan muka zo nan, za mu ga meaning ɗinta ita ma, za a ce za ta promoting wannan neon green ɗin kenan, promoting vitality with both shade and its brightness. Neon green is best used, kun ga, is best used to add excitement to a design, kun ga, with hints of blue and red. Kun ga nan an ba mu colour combination. Idan kana so za ka yi adding na excitement, wato farin ciki, to za ka yi amfani da wannan neon green ɗin, sannan ka ɗan saka wani abu da ya danganci blue da kuma red.
In base colors kenan. Neon green pairs best pinks that pale in red, violet range in color wheel. So gashi nan dai haka, duk abin da kake so idan ka zo nan wajen za ka gani dangane da kowace colour da kake so, in RGB, in hex, in percentage, in HSL, duk abin da kake so. So wannan dai a taƙaice shi ake kira da color mining.